Rahotannin dai sun bayyana cewa an yi wa aƙalla yara 55 fyaɗe a cikin watanni ukun bana a garin na Zaria da ke jihar ta Kaduna na wannan shekara. Shugaban cibiyar da ke kula da waɗanda aka ci zarafinsu, musamman ma ƙananan yara, ta hanyar fyaɗe da ke asibitin Ƙofar Gayan a Zariyan, Hajiya Aisha Ahmad ce ta bayyana hakan, a inda ta ce a halin yanzu ƙananan yara a garin na Zaria suna cikin tsaka mai wuya. Hajiya Aisha ta bayyana hakan ne a lokacin da suka kai ziyarar ban girma ga babban jami'in 'yan sanda mai kula da shiyar ta Zaria, ACP Ahmad Lawan, a ofishinsa da ke sabon garin na Zaria. Hajiya Aisha ta ce a tsakanin watan Maris zuwa Mayun wannan shekara aka samu waɗannan alƙalma a yankin na Zaria kacal. Ta yi bayanin cewa a watan Maris kaɗai sun samu waɗannan matsaloli har sau 16, a watan Afrilu kuma sau 11, sai kuma a watan Mayu inda suka karɓi waɗannan matsaloli har sau 28. Sai dai da take nata jawabin, shugabar ƙungiyar lauyoyi mata shiyar Zaria, Dr. Latifa Bello, ta buƙaci a samu wani majalisi tsakanin 'yan sanda da lauyoyi da kuma cibiyar kula da waɗanda aka ci zarafinsu domin magance matsalar tare da faɗakar da al'umma illar ɓata rayuwar ƙananan yara. Ta bayyana cewar babu shakka yin fyaɗe ga ƙananan yara sai ƙaruwa yake yi babu ƙaƙƙautawa, wanda hakan ba ƙaramin ci baya bane ga al'umma, musamman ma a ƙarni na wayewa. To sai dai da yake nasa jawabin, ACP Lawan Ahmed Bello ya ce duk rana sai sun samu rahoton matsalolin fyaɗe wadda aka yi wa ƙananan yara a yankunan da 'yan sandan nasa ke aiki. Bello ya bayyana goyon baya da haɗin kan rundunar 'yan sandan jihar ma baki ɗaya wajen ƙoƙarin zaƙulo masu waɗannan mugayen halaye domin dai gurfanar da su a kotu. Ma'aikatar noma da albarkatun ƙasa ta tarayya ta ankarar da 'yan Najeriya cewar sakamakon ɓarkewar wata cuta da ake wa lakabi da anthrax, cutar da take bibiyar ɓargo da kuma naman jikin ɗan adam da ta ɓulla a ƙasashen yammacin Afirka, tana ankarar da 'yan Najeriya da su guji cin ganda. Wannan dai yana zuwa ne bayan da ma'aikatar ke cewa akalla ƙasashe bakwai wannan cuta ta ɓulla. Na ma'aikatar Dr. Anas Afolabi Omake, cutar yanzu haka ta ƙara su ƙasar Ghana, ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Togo, wanda ya zama dole mu ankar da al'ummar mu ta Najeriya. Ya ci gaba da cewa cuta ce mai matuƙar munin gaske, wanda kuma dole ne mu ankarar da al'ummar mu domin dai ganin yadda za a nisanci wannan mummunar cuta. Kazalika a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ce ta tabbatar da kama wani matashi suna Muhammad Mustapha, mahayin doki da ta ce ya hallaka wani tsoho ɗan shekaru 70 a duniya. Rundunar 'yan sandan ta ce tsohon mai suna Umar Hassan, ɗan asalin ƙaramar hukumar Ringim, ya rasa ransa ne a lokacin da Muhammad Mustapha ya bankaɗe shi da doki. Kakakin 'yan sandan jihar Lawan Shisu Adamu ya tabbatar da cewa wanda ake tuhumar yanzu haka yana hannunsu, wanda kuma lamarin ya faru ne a unguwar Maina da ke karamar hukumar Taringim, bayan da wanda ake tuhumar ya bankaɗe tsohon da doki, lamarin da ya kai ga ya samu mummunar karaya a kafaɗarsa. Ya ce tun ajiyan da abin ya faru tuni 'yan sandan su suka kai wancan tsoho asibiti, wanda a nan dai likita ya tabbatar da mutuwarsa. A inda ya ce wanda ake tuhumar yanzu haka yana hannunsu, wanda kuma da zarar sun kammala bincike za su miƙa shi kotu domin dai girbar abin da ya shuka. Kazalika har wa yau a yammacin Litinin ɗin nan ne dai wasu tawagar 'ya'yan jam'iyyar APC suka gamu da wani mummunan haɗari, al'amarin da mutum 10 daga cikinsu sun rasa rayukansu. A cewar mai magana da yawun jam'iyyar ta APC na jihar ta Imo, wanda daga nan ne 'yan jam'iyyar ta APC suka yi ganganko a motoci tahowa birnin Abuja domin shaida yadda za a yi bikin zaɓa da kuma rantsar da shugabannin majalisar wakilai da kuma ta dattawa. Kaje Tanduk ya bayyana cewa 'ya'yan jam'iyyar tasu sun samu haɗarin ne a jihar Delta bayan da suka baro jihar su ta Imo, wanda a nan ne wannan ibtila'i ya faru da su. Ya ce duk da yake dai ya zuwa yanzu mutum biyu na kwance a gadon asibiti, mutum 10 ne ya zuwa yanzu dai aka tabbatar mana da mutuwarsu, wanda muna yin duk abin da ya kamata wajen ganin cewa sun tsira da rayuwarsu. Kazalika har wa yau dai a Litinin ɗinnan ne dai rahotanni ke bayyana yadda 'yan bindiga suka hallaka mutum 10, ciki kuwa har da wani likita a ƙauyen Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar Zamfara. Al'ummar garin dai sun bayyana cewa 'yan bindigar sun afka garin ne da safiyar yau, a inda suka dinga harbe-harbe ta ko'ina. Daga bisani bayan lafawar al'amarin ne al'ummar garin sun tabbatar da cewa gawawwakin mutum 10 suka lissafa, ciki kuwa har da wani likita. Ko Da a watan Fabrairu na shekarar da ta gabata ma sama da ɗalibai 'yan makaranta mata 200 ne 'yan bindigar suka sace. Kazalika kuma cikin shekarar 2020 da ta gabata a watan Disamba har wa yau nan ma dai wani ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar ya tabbatar da yadda aka sace iyalansa. Wani mazaunin garin, Abdulaziz Maru, ya bayyana cewa zuwan 'yan bindigar ke da wuya suka afka gidan wancan likita, a inda suka dinga fashe-fashe da kuma harbe-harbe, wanda a daura da gidan ma sai da suka banka wata motar sojoji wuta. Ya ce zuwa yanzu dai tuni dai al'umma kowa ya riga ya kama gabansa, kowa ya riga ya kama gabansa, gudun dai idan mutum ya zauna bai san me zai faru da shi ba.